Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 42. A gaggauce, Dada ta soma neman biza da za mu tafi Maroko. Gano so take yi ta raba ni da Manar, sai na ce ban zuwa ko ina. Gani ina dab da sanya zuciyarta bugawa, sai ta samu Abu Hashim ta ce ya zama waliyi na ɗaura min aure da Manar, kada ya yi min ciki ta shiga uku. Kuma abin da bata sani ba, ko hannuna Manar bai taɓa riƙewa ba. Wannan hali nasa yasa na bashi dukkanin yardata. A bisa rashin sani na aikata hakan ɗiyata. Wallahi da a ce ana dawo da gaba baya, tabbas da na dawo da rayuwata na gyara kuskure na. Aurenmu ya ƙullu da Manar, inda ya kama mana haya a can inda yake na tare cikin farin ciki. Rayuwa mai cike da ƙauna muka soma shimfiɗawa, wanda kowa ya gan mu sai mun burge shi. Watan mu 3 da aure ya bijiro da zai koma gida Najeriya kuma tare da ni. Nan take Hajar ta fito ta ci masa mutunci, wanda ni kaina sai da na masa kuka. Kuma wannan dalilin na ce ya sa na amince zan bi sa. Ya ce mata tun da ya aure ni, na zamo abar ikonsa, sai yadda ya so zai yi da ni. Dada ta yi kuka da hawaye, Hajar na taya ta da jin hukuncin da ya yanke. Kuma a lokacin Hajar ta ce ba ta iya ganin tafiya na, da haka Maroko za ta wuce neman dangin Abu, kuma ba za ta dawo Saudiya ba sai ta gano su. Hakan kuwa aka yi, ta tafi bisa amincewar Dada, kuma kafin ta wuce ta zo har inda nake muka yafi juna, sannan ta min alƙawarin zuwa Najeriya da zarar ta dawo daga Maroko. Ta wuce ta bar mu da kewa wanda har yau ina cikinsa, domin duk in na tuna lamarin ina sharɓar kuka har zazzaɓi ya kama ni. Dada ta mallaka min dukiya mai tarin yawa, sannan ta roƙi Manar da ya riƙe ni amana, ya tabbatar da ya taya ni tattalin dukiya na ta hanyar bunƙasa ta. Ya amince tare da yi mata rantsuwa zai riƙe ni amana, kuma dukiya na zai taya ni gina ta da hanya mai kyau. Muka rabu da Dada cikin kuka, ina roƙonta gafarar abin da na mata da ta yafe min, ta tabbatar min ta yafe min duniya da lahira, dan ta amince zancen Allah gaskiya ne, abin da ta yi wa mahaifinta shine aka yi mata. Shi ma Abu Hashim ya ƙara nusar da Manar girman alƙawari da darajar da take ɗauke da shi idan har an cika ta, idan kuma ba a cika ba tana tattare da masifu. Duk ya amince har yana hawaye. Daga nan na amshi lambar Abu Hashim dan ina da nasu Dada. Sai dai babban kuskuren da muka yi shine Manar bai sanar da kowa adres ɗinsa a Najeriya, kuma babu wanda ya nemi sanin ko da garinsu ne. Bisa jagorancin Abu Hashim muka baro Saudiya zuwa Najeriya, inda na soma karo da sabuwar rayuwa wanda tunanina ya kasa ɗauka. Mun sauka a birnin Kano kamar yadda na ga a rubuce, daga nan muka shiga taxi zuwa Jigawa State cikin garin Dutse. Muka sauka a wani hotel a maimakon family house nasu da ya ce min za mu sauka. Saboda a gajiye nake, ban damu da yi masa tambayar dalilin kawo mu hotel ba. Kwanan mu 4 na nemi sanin dalilin zama mu, amma bisa mamaki na sai kallo na ya ƙyalƙyale da dariya. Cikin ƙarfin hali na motsa baki da ƙyar na tambaye sa dalilin dariyarsa. Ya amsa min da cewa tambayar nawa ce ba ta da amsa. Juya kai na cikin wasu wasan natsuwarsa, domin ban taɓa ganinsa cikin hali kamar na masu maye ba. Domin dariya ya tasa ni gaba yana ta yi kamar kamun hauka. Ni dai TV ya zame min har ya gaji ya ɗauke dariyar, ya fice zuwa yawansa wanda ban san inda yake zuwa ba. Kwanakin da suka biyo baya mun yi su ne cikin fushi-fushi da juna, dan na ɗaure masa fuska na ƙi kula sa, she shi ma ya biye min. A cikin hakan muka yi sati 2 duk a cikin hotel ɗin. Da yammacin ranar Talata na fito harabar hotel ɗin kamar a mafarki. Na hangi Munir da wata yarinya suna ta ƙirƙira dariya. Kafin ya gani na yi hanzarin komawa ciki, na so mu haɗa kayana, zuciyata kamar za ta faso ƙirjina. Dan Allah ya hore min zafin kishi matuƙa. Ƙarfin addu'a da nake ja ya taimake ni har na kammala haɗa komi nawa ba tare da na yi kuka ba. Har zan fice na tuno da wayata wacce daɗi soyayya ya sa tun da muka iso ban bi ta kanta ba, balle in samu damar kiransa Dada na sanar masa da mun iso lafiya. Kafin in kunna wayar sai na lalubi wurin SIM don in cire na sanya na Najeriya da na siya tun daga saukar mu a Kano, sai dai na nemi SIM ɗin na rasa. Na kunna wayar cikin tunanin wanda ya cire SIM ɗin nan ma na samu komi da ke kan phone ɗin ya goge. Salati na soma rafkawa cike da mugun tashin hankali, musamman da na duba pictures ɗinmu da Hajar su ma na rasa. Sai kawai na fashe da kuka ina tunanin ta inda zan sadu da su Dada, domin burina da koma Saudiya ko da ta mota ne kamar yadda Dada ta yi, dan a lokacin nadamar auren Manar ya soma ziyarta na. Shigowar Manar ya sa na nufe sa, bakina na rawa. Na sanar masa da abin da nake nema ba tare da nuna damuwa ba. Ya sanar min shine ya cire, ya karya, ya zuba, sannan shine duk ya goge komai na wayata saboda burinsa na son yanke alaƙata da mahaifiyata.
Zubewa na gabansa ina rawar baki tare da tambayarsa dalilin da ya sa yi min haka. Ba shakkar komi ya sanar min cewa dama tun can dukiyar mu yake so don huce haushinsa akan rashin nasarar da ya yi na zamowa attajiri. Wai ashe umara ya zo domin samun zakka wanda Larabawa ke ajiyewa a wajen masallaci ko cikinsa yayin azumin Ramadan. Sannan duk arzikinsa ya tara ya sayar ya biya kuɗin jirgi ne ya zo Saudiya don samun wannan zakka da yake jin labarin ana samu, wanda idan mutum ya dace da samunsa ya gama hayewa, domin dukiya ne mai tarin yawa suke ajiyewa. Sai kuma cikin rashin sa'a bai yi dacen samu ba, shine ya koma cikin Hausawa 'yan Najeriya da sauran 'yan ƙasashen Afirka ya tare, har Allah ya yi nufin haɗuwar mu da shi ta sanadin tsintar post ɗina da ya. Bayan ya kawo min, sai ya soma bincike a kanmu har ya gano asalinmu, shine ya shiga neman taimako ta hanyar asiri, har Allah ya sa na kamu da sansa matsananci. Duk wani abu da ke faruwa tsakanina da Dada shine ke ƙara sanyawa ana rura wutar da taimakon wani hatsabibin tsoho mazaunin Saudiyya. Lokacin da na ji haka na yi kuka mara iyaka, amma sadda ya ci gaba da sanar min da burinsa a kaina, na roƙi Allah ya ɗauki rayuwata na mutu kawai, domin cewa yayi bayan ya samu nasarar aurena wanda bai taɓa jin ɗigon ƙaunata ba, sai ya nemi hanyar raba ni da dangina, wato ya taho da ni Najeriya. Daga nan kuma ya mallaka wa kansa dukiyana, sannan zai ci gaba da zama da ni yana hutawa, saboda ba ni da sauran amfani a gare sa face hutawarsa. Shi yasa ya ƙi kai ni ainihin mahaifarsa, wato wani ƙauye da ke cikin garin Kaduna. Sannan babu wanda ya san ya yi aure, sun san dai ya dawo kuma ya kai musu tsaraba. Da haka yanzu zai kai ni gidan da ya siya da kuɗina na zauna zaman bashi nishaɗi. Ina rufe baki na rarumi kwaf ɗin gilas na buga masa a baki. Take ko bakin ya fashe, jini ya soma fita. Kafin a ankara, Munir ya rufe ni da duka. Lamarin da ya gigita ni domin tun tasowata Abba ko Dada babu wanda ya taɓa dukan mu. A ranar na yi kwanar baƙin ciki kuma ba tare da tsoron Allah ba, Munir ya sauke nauyinsa a kaina cikin rashin tausayi. Tun a ranar na soma nadamar nuna masa yadda tare da ƙauna na tsakani da Allah. Sannan na ambaci sunar Dada na ya fa a ƙirga domin na yi imani haƙƙinta ne ya kama ni, kuma take na ƙara tsoron Allah. Na ji dama a ce in ganni gaban Dada, tabbas da zan yi mata biyayya wanda ba zan iya kwatanta shi ba. A cikin satinmu na uku a hotel, Munir ya ɗauke ni zuwa gidan da ya siya mana mai kyau, mai ɗauke da babban falo da bedroom biyu wanda suke ɗauke da toilet a cikinsu, sai kicin da store madaidaici. Sai dai filin tsakar gidanmu kaɗan ne. Na yi murna saboda a ranar ya nuna min kulawa har yana roƙo na gafara akan dukan da ya min. Na amsa na yafe masa ne, amma a ƙasar raina Allah ya isa nake ta ja masa, don ban jin zan iya yafe masa har abada. Mun ci gaba da zama inda ya soma kasuwanci duk da dukiyana wanda ya zamo nasa. Ba zan ce ga halin da nake ji ba akan zama da shi, saboda ga baki ɗaya ya gama sire min a kullum tsanarsa nake ƙara ji, amma gudun kada ya fahimta ya soma gallaza min fiye da wanda nake fuskanta, sai na ɓoye abin a raina. Wannan nauyinsa ya taimaka wurin sanya min ciwon ƙirji, musamman idan na tuno su Dada da na imani ba zan sake ganin su ba. A take sai na ji zuciyata kamar za ta fashe, ga ciwon kai mai tsanani da nake fuskanta. Na rame sai uban haske da kullum nake ƙarawa. Duk wani ƙwalisa nawa ya zamo tarihi, domin sai da kwanciyar hankali ake yin gayu. A cikin shekaru 2 da zuwa na Najeriya, na miscarriage sau 5 wanda nake samun raina da ƙyar. A ƙarshe dai likita ya sanar min da in daina zub da ciki saboda ina dab da rasa mahaifata kuma rayuwata na cikin haɗari. Na sanar masa ban taɓa zub da ciki ba, shine ya faɗa min ana zuba min tabs da zarar an fahimci ina da ciki a cikin abin sha, da haka in sa ido na kula da lafiyata ko kuma na rasa rayuwata. Na shiga damuwa ainihin da jin labarin. Ban nuna Munir ga yarda muka yi da likita ba, amma na daina yarda da duk abin da ya kawo min na ci ko sha, domin yana fita ne kewaye a toilet na yi flushing. A haka kuma muka sake shekara ba labarin samun ciki. Gashi lokacin haihuwa na nake so ko zan samu abokin fira, amma shiru ba alamun samuwar ciki. Ina da maƙwabta sukan shigo min, amma ni ban shiga masa ba. Ranar dai sai na shiga don mu gaisa, aiko na ji daɗin shigar saboda na haɗu da 'yan matan gidan masu kirki. Muka yi ta fira, na yi ta dariya, abin da ya ƙaurace wa fuskata tsawon lokaci. To tun daga lokacin na samu wurin zuwa fira, amma da Munir ya fahimta sai ya soma kulle ni da kwaɗo ta baya. Idan ya fita sai ya dawo yake buɗe ni. Da ƙarfi da yaji ya kuma mai da ni marainiya. Tunani ya dawo min sabo. Gashi idan na yi masa ƙorafi ya rufe ni da duka, yana buga min kai a bango, yana ambatar burinsa na mutu ya mallake komi nawa, shi yasa ya ƙi yarda na haihu da shi.
Kada asirinsa ya tono a gano yana da mata ko bayan na mutu. Dukiyarsa ya samu gibi, domin in dai akan kuɗi ne, babu abin da Munir ba zai aikata ba, saboda son da yake musu fiye da komai a rayuwarsa. Wanda cikin kuwa har da wasa da addininsa, dan sai ya ga dama ya je masallaci cikin lokacinta. Allah mai kyauta da baiwa. Sai gashi yana tsaka da azabtar da ni ciki ya bayyana a cikina. Kuma tunda na fahimci na samu ciki, sai na riƙa taka tsantsan da duk abin da zan ci ko zan sha. Haka ina kiyaye abin da zan yi da har zai kai ga ya duke ni, saboda ƙaunar da nake yi wa abin da zan haifa. Ina tsaka da renon ciki na, sai gashi na kama Munir dumu-dumu yana jefa min tablet na zub da ciki a ruwan jus. Ban nuna na gansa ba har sai da ya kawo min in sha. Ai kam ina amsa na watsa masa tare da jefa masa kwaf ɗin a goshi. Ya ko same shi da kyau, dan a take goshin ya kumbura. Ya zaburo zai duke ni, na soma rattafo masa halin butulcin da yake kan yi min tare da bashi labarin zubta min da ciki da yake yi. A ƙarshe na tabbatar masa cewa cikin jikina sai na haife sa da yardar Allah. Ranar jikinsa ya yi sanyi, domin duk saurin dukansa bai taɓa ni ba. Ni kuma sai na iya takuna dan na san shirinsa ba alkhairi ba ne. Ai ko hakan ya tabbata. Ashe ya shirya a cire min cikin ne ta dabara idan na soma zuwa awo, duk kuwa da haɗarin da likita ya sanar masa da shi akan aikin. Kai, har yau ina kan godewa wannan likita mai suna Dr. Yahaya, domin ya taimake ni iya taimako, saboda shi ya zame min kariya da abin da ke cikina har zuwa lokacin da na haihu a asibiti. Domin sosai yake yi wa Munir wa'azi akan abin da take son aikatawa bai da kyau, har ya nasarar shawo kansa ya bar zancen zub da cikin. Bayan na dawo gida, dattijuwar makwabciyata Hajiya Inna ta yi min wanka ni da ɗiyata mai kama da ni tamkar an tsaga kara, don ba abin da ta ɗauko na Munir. Dalilin kenan da ya ce bai ɗaukar ta, ɗiyata ce. Ya bar min ita kyauta, kada in sake na sako shi a cikin lamarinta, don shi babu ruwansa da ita. Da haka na sanya mata sunan da duk na so, amma ba zai mata huɗu ba ba. A take na bata sunan Ruma Sa'u, wato takwarata. Hajiya Inna, wato makwabciyata, ta yi ta kula da ni na tsawon sati 2. Munir ya ce ya isa haka nan. Na ci gaba da kula da kaina da ɗiyata Ruma Sa'u mai cikakken lafiya da kuzari, kuma har izuwa yau da nake jan rubutun nan, Munir bai taɓa ɗaukar ta ba balle ya siyo mata sutura. Sarƙoƙina da wayata na haɗa na bawa ɗiyar Hajiya Inna, wato Aisha, wacce nake kira da dadana. Ta je ta siyar min da su, na siya miki sutura masu inganci. Wallahi ina son ki ɗiyata, saboda yawan haƙurinki, sannan tun kina jaririya kike so na, saboda ko da wasa baki taɓa kallon mahaifinki kin yi masa dariya ba. Sannan ko da wautar yarinta baki taɓa rarrafawa zuwa gare sa ba akan ya ɗauke ki. Haka yana faranta min rai, saboda ina hango tarin takaici a fuskansa na yadda kike wofintar da shi, duk da dai bai furta ba. Haka nan na koyi juriya da haƙurin da dole saboda halin Munir sai shi, domin yanzu ya fito min da ɓoyayyen halinsa, wato na neman mata, dan har cikin gidana yake kawo su su sheƙe ayarsu. Zuciyata ta yi ta ƙuna, amma ba halin in yi magana na zamo jakarsa. Gashi na zamo mai jin tsoronsa na ban mamaki. Duk abin da ya gindaya min, ko da raina bai so, dole ne in aikata, jikina na rawa. Sai kuma sabon salon da ta sauya na nuna miki tsana murarata. Haka nan wata rana baki komi ba, zai falla mata mari, wai kin ishe shi da kukan banza. Idan kuma na zo ɗaukar ki, ya haɗa da ni ya yi ta buga min kai da bango. Kai, ina kan ganin rayuwa mai cike da wahala wanda ban taɓa mafarkin gamuwa da shi ba. Lokacin da na yaye ki zai sai ya ce na yi fulanin, ni kuma na ce ba zan yi ba. Duk kuwa da tsoronsa da nake ji, bai hana ni gwada masa kafiya ba, wanda ya janyo min shan wuya a gare sa fiye da koyaushe, domin ya soma min horo da yunwa. Sai na kwana na yini, sai zuwa dare ne zai taho min da abinci. Shi ma ina gama ci ya jibge ni son ransa, kuma ya kwanta da ni ta yarda ya so. A tsakanin nan na soma fuskantar wani lalura wanda nakan fice hayyacina na wani mintoci, sai kuma in dawo. Sai ya soma kirata da mahaukaciya yana dariya. To idan yana min dariyar, na gani tamkar ina wata duniyar ce. Sai bayan ya bari sai na dawo hankalina. Abin da na fahimta, Munir burinsa in zamo mahaukaciya, saboda haka nan kawai zai tasa ni a gaba yana dariya, ni kuma sai in yi ta yin wani abu irin na marasa hankali. Bayan na dawo natsuwata, sai in yi ta kuka ina kiran sunan Dada da Hajar. Ya ta Ruma Sa'u, ke ce farin ciki na. Ina son ki, son da ban san ta ya zan kwatanta miki ba. A kullum na kalle ki ina jin sanyi a raina. Burina na rayuwa na rayu da ke, amma na san da kamar wuya Hakan ya kasance saboda halin da nake ciki na nuna min mutuwa zan yi. Ki yi haƙuri Ruma, amma mahaifinki mugu ne. Ya cutar da ni iya cutarwa, ya ci amanar ƙauna, ya hukunta ni ba tare da laifina ba, don haka ba zan yafe masa ba sai Allah ya yi mana hisabi. A yanzu zancen da nake miki ya tara dukiya mai tarin yawa, domin dukiya na ta yi masa albarka. Ya zama hamshakin ɗan kasuwa, sannan har wannan lokacin bai nuna min danginsa ba. Na yi iyayena na san wani abu game da danginsa, amma ya katange hakan. Ba yadda na iya, kan dole na haƙura. Ni da Dada mun kasance cikin jarabawar rayuwa ba tare da sanin dangin ɗiyoyinmu ba. Sannan wannan halin da nake ciki na kuma ƙara karatun darajar uwa sama da uba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu cewa abi uwa sau uku sannan ya ambaci abu uba. Gashi nan na gani tunda Dada da ta bijirewa mahaifinta ta fuskanci ƙalubalen rayuwa mai taƙaituwa, yayin da ni kuwa da na bijire mata nake kan fuskantar ƙalubale mara iyaka. Ɗiyata Ruma Sa'u, ina roƙon ki alfarma, kada ki zamo mai kafiya da rashin jin maganar na gaba da ke, ko da kuwa bai haife ki ba, in dai ya girme ki ya fi ƙarfi ki kauce maganarsa idan har bai kauce wa faɗar Allah subhanahu wa ta'ala tare da koyarwar manzansa ba. Ina yi miki albishir cewa dukiyar hannun babanki naki ce dukanta, domin tun ranar da na haife ki na sanar masa da cewa dukiyar da yake tunƙaho da ita naki ne, tunda ya ce ya bar min ke, ni ko na mallaka miki dukiya na halas malak. Idan kin isa munzalin iya mallakar komi har ki iya juyawa, to ki amsa kayarki. Shaidarki shine wannan rubutun da na cikin diyari. A ƙarshe ina addu'ar alkhairi a gare ki, ni'ima da kariyar Allah su yi ta samuwa a gare ki, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amin. Ina kuma roƙon Allah ya sa ya saka da abin da kada abin da mahaifinki yake yi ya shafe ki, musamman aikin alfashar da ya zame masa ruwan sha. Allahumma amin. Ruma Sa'u, mahaifinki ɗan asali ne, yana da dangi masu yawa, domin na sha jin yana waya da su tare da yi musu alkhairi. Da haka kada ki sa wa ranki cewa baki da dangin uba. Idan kin ga za ki iya neman su, to ki zo garin Kaduna ki yi ta ba da kwatancen mahaifinki. Wataƙila ki samu wanda ya san ƙauyensu ko shi kansa. Shi baƙi ne mai manyan idanu, dogo mai son tsafta da shiga ta kecere ne. Yana da kyautar neman suna wanda yake yin ta ba don Allah ba sai don a yaba masa. Idan kuma a Jigawa kike neman sa, to ki soma neman gidan Hajiya Inna mai kunun aya ko gidan Malam Ado Ladanin Idi. Daga nan kuma sai ki masa bayanin ke ɗiyar Ruma Sa'u Balarabiya ce, kina neman Munir mai rumfuna. Ina baki wannan kwatancen ne don ban san yadda rayuwarmu za ta kasance mana ba nan gaba, ko in raye da ke ko kuma ki raye da wasu, wataƙila a wani yanki na daban. Ɗiyata, wannan shine labari na wanda ya kawo miki ƙarshen sa cike da nadamar abin da na aikata wa Dada, tare kuma da burin son ido biyu da mahaifina Abbu. Idan Allah ya sa kin haɗu da su, to ki nema min gafarar su, domin na san mun rabu kenan. Ki zama mai yawan yi min addu'a samun rahamar Allah, kin ji takwaran mamanta? Tari ya sarƙe ni saboda kukan da nake, sannan ga ki a gefe na kina wasa cike da kuzari. Ina son ki matuƙar soyayya gami da ƙauna mai Ruma. Don haka Allah sada mu da alkhairi, Allahumma amin. Numfashi Momi ta ja tare da rufe diyarin, fuskar ta jiƙe da ruwar hawaye. Yayin da Ruma ta kankame ta tana wani irin sauƙi ajiyar zuciya, jikinta na rawa tamkar wacce ke jin sanyi. To masu saurare, a nan za mu.